To jama'a, 'yan sandan Najeriya sun kama shahararren ɗan gwagwarmaya a Najeriya, Sowore. Kasance fa 'yan kwanakin nan ne Sowore ya jagoranci zanga-zangar tsoffin 'yan sanda a Najeriya. Zanga-zangar da aka a cikin garin Abuja har ta kai fa 'yan sanda suna ɗaukar tsatsauran mataki akan tsoffin 'yan sandan da suke yin zanga-zanga. Amma wannan zanga-zangar da aka a cikin garin Abuja 'yan kwanakin baya ta bar baya da ƙura. Wannan zanga-zanga ce fa Sowore ya fito bayyana cewa fa 'yan sanda sun sace mai madubi wanda ke ɗauke da kyamara. Ya bayyana cewa wannan abin kunya ne ga 'yan sandan Najeriya a ce fa suna ɗaukar kayan da ba nasu ba. Inda ya kamata a ce su suke hukunta mai laifi, amma sun koma su suke aikata laifin da kansu. A cikin maganganun sa ya faɗo wasu maganganu masu zafi akan IGP ɗin Najeriya. Ya faru a 'yan kwanakin baya kaɗan fa, sai a yanzu 'yan sanda suka zo suka sa ma Sowore handcuff suka tafi da shi. Fa babu wani takamaiman laifin da aka fito aka bayyana cewa shine dalilin da ya sanya aka kama shi. Mutane da mana ganin cewa sakamakon waɗannan maganganun ne da ya faɗa akan 'yan sandan Najeriya 'yan kwanakin baya ya sanya fa 'yan sanda suka zo suka kama shi suka tafi da shi sakamakon maganganun da ya faɗa akan 'yan sanda a 'yan kwanakin baya. Yanzu fa lauyan Sowore ya fito ya bayyana cewa a saki Sowore sakamakon babu wani takamaiman laifin da ake zargin shi da aikatawa. 'Yan sanda ba su fito suka bayyana cewa ga laifin da shine dalilin da ya sanya aka kama shi sakamakon wannan abun da ya yi. Mashin me ra'ayin game da wannan kamu da aka yi wa Sowore a halin yanzu? Mu haɗa a comment section. Allah kamar jagora.